Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ayi haƙuri baba. Ayi haƙuri baba. Eh, ayi haƙuri baba. Ikon Allah. Ayi haƙuri baba. Yau wannan hira dai kan mun abin nan ga yadda aka kalli arewa da yadda take baba. To muna ba da haƙuri a wannan shiri ana yin shi ne saboda 'yan baya su ga wa'innan abubuwa da kuka gani a idanunku wanda ya tashi hankalinku a wannan lokaci ku mutanen arewa.
A lokacin nan rannan.
Na'am, a wannan rana.
Ni ke ina nan Sardauna Crescent.
A nan Kaduna inda wannan gidan TV yake.
Eh, ni ke karanta labaru, ni ke da karanta labarun Turanci ƙarfe 6 na safe.
Mana a roster kai ne zaka karanta labaru?
Zan karanta labaru.
A wannan rana.
A wannan rana.
Na'am.
Na Turanci ƙarfe 6 na safe. Da keke na, lokacin mai ɗaki na ta je Kano babban ɗaki wajen haihuwa.
Na'am, gidan farki, a gidan farki kenan.
Babban ɗaki.
Na'am, gidan farkin Kano.
Lokacin mahaifiyar tana da rai, Hajiya Hasiya.
Allah sarki. Hasiya Bayero kenan. Na'am.
Ai jika take gare gare.
Na'am.
Shikenan. Ina zuwa da keke na.
Daga nan gida kenan Kaduna Crescent.
Daga nan da keke, ka san lokacin jama'a ba yawa.
Ba yawa a Kaduna.
Da keke na je har abin nan muka wuce.
Ka kama hanya lafiya lau.
NBC da keke har muka je. Ina zuwa bakin gate nan sai na ji murya daga ƙasa. "Who goes?"
Ah.
To mun yi aikin scout wannan.
A makaranta.
Makaranta.
Na'am baba.
Sai na ce, "A friend." Sai ce, "Advance for recognition." Sai na ce to.
Ma'ana ka bayyana kanka a gane kowa ye.
Eh, matso mu gabatar da kanka. Na ce to.
A wannan rana.
A wannan rana.
Da aka kashe Premier.
Eh, sai tashi. Na gan shi soja ne da kaya. A'a, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ayi haƙuri baba. Ayi haƙuri baba. Eh, ayi haƙuri baba. Ikon Allah. Ayi haƙuri baba. Yau wannan hira dai kan mun abin nan ga yadda aka kalli arewa da yadda take baba. To muna ba da haƙuri a wannan shiri ana yin shi ne saboda 'yan baya su ga wa'innan abubuwa da kuka gani a idanunku wanda ya tashi hankalinku a wannan lokaci ku mutanen arewa.
A lokacin nan rannan.
Na'am, a wannan rana.
Ni ke ina nan Sardauna Crescent.
A nan Kaduna inda wannan gidan TV yake.
Eh, ni ke karanta labaru, ni ke da karanta labarun Turanci ƙarfe 6 na safe.
Mana a roster kai ne zaka karanta labaru?
Zan karanta labaru.
A wannan rana.
A wannan rana.
Na'am.
Na Turanci ƙarfe 6 na safe. Da keke na, lokacin mai ɗaki na ta je Kano babban ɗaki wajen haihuwa.
Na'am, gidan farki, a gidan farki kenan.
Babban ɗaki.
Na'am, gidan farkin Kano.
Lokacin mahaifiyar tana da rai, Hajiya Hasiya.
Allah sarki. Hasiya Bayero kenan. Na'am.
Ai jika take gare gare.
Na'am.
Shikenan. Ina zuwa da keke na.
Daga nan gida kenan Kaduna Crescent.
Daga nan da keke, ka san lokacin jama'a ba yawa.
Ba yawa a Kaduna.
Da keke na je har abin nan muka wuce.
Ka kama hanya lafiya lau.
NBC da keke har muka je. Ina zuwa bakin gate nan sai na ji murya daga ƙasa. "Who goes?"
Ah.
To mun yi aikin scout wannan.
A makaranta.
Makaranta.
Na'am baba.
Sai na ce, "A friend." Sai ce, "Advance for recognition." Sai na ce to.
Ma'ana ka bayyana kanka a gane kowa ye.
Eh, matso mu gabatar da kanka. Na ce to.
A wannan rana.
A wannan rana.
Da aka kashe Premier.
Eh, sai tashi. Na gan shi soja ne da kaya. A'a, na ce lokacin nan secretariat yanzu kusan ma'aikata duk galibi duk 'yan kudu ne.
Wanda suke aiki a nan arewa.
Aiki arewa gaba ɗaya, ba ma wai Kaduna ba. Arewa gaba ɗaya galibi duk 'yan kudu ne. Da akawuna, akwai akawuna,
Akawun alƙali.
Akwai first class, akwai second class, Ta biyu, ta uku, akwai chief clerk, assistant chief clerk, duk ga su nan.
Mai daraja ta ɗaya da ta biyu. Duk ba mutanen arewa ba.
Ba mutane, daga mutanen Yarbawa, Igbo, mutanen Ghana da ma Saliyo cikinsu.
A'a, an ɗauko su haya wasu.
Sai 'yan kaɗan kawai.
'Yan arewa.
'Yan arewa ba. To kaga da na kama aiki
A nan High Court.
Ma'aikatan High Court ɗin gaba ɗaya na arewa gaba ɗaya. Ni ne na farko ɗan arewa da aka ɗauke ni aiki akawu mai daraja ta uku.
Tun da aka kafa ma'aikatan.
Tun da aka kafa ta ba kowa.
Ga wuri ya yi kyawun gini a arewa.
Amma ba abin sai mutanen su. To kuma a wannan lokacin zaka taras hatta kamfanin jirgin ƙasa, railway, P&T, masu Gidan waya, ECN, NEPA, lantarki, duk galibi mutanen kudu ne.
Gidan waya.
Tauraruwar Arewa TV take.
Da shahara, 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 shahara.
Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV da ke yada shirye-shiryenta a nan Kaduna, arewacin Najeriya. Najib Mustapha Bawa Tsafe ne ke farin cikin kasancewa da mai kallo da sauraro a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana a cikin wani sabon shirin namu na Shahara Talk Show. To yau a wannan shiri za a ce za mu yi dakan ɗaga shi ɗaga kenan tankaɗan bakin gado. Don kuwa mun ɗauko babanmu, kakanmu, dattijo Malam Inuwa Jibrin, wanda sunan shi a nan arewacin Najeriya ba ɓoye ba ne ba. Wannan gidan talabijin na Tauraruwar Arewa TV ta roƙi alfarmar Baba Malam Inuwa Jibrin tare da shi manajan namu Al'amin Sale, wanda muka yi takanas muka samu baba, wanda kuma ya ziyarci wannan kafa ta Tauraruwar Arewa TV. Duk da yake babar ya ga wasu canje-canje da suka shafi ayyukan nasu, ana maganin kimanin shekaru 64 zuwa 65 da fara aikin rediyo. Duk da yake ko da baba ya zo Kaduna, ya fara aiki ne a nan Bida Road inda kotu take. To amma dai za mu je da waɗannan al'amura suka kasance duka, za mu tattauna da baba da kuma yadda arewacin Najeriya yake a wancan lokaci da kuma abin da ya shafi juyin mulkin da aka yi a kan idanunsu na 1966. Mu je da waɗannan al'amura suka kasance kamar yadda na faɗa dan amfanin ire-irenmu 'yan baya da ma waɗanda za su zo nan gaba, domin wannan kafar tauraruwa da adana shirye-shiryenta da kuma bayananta. Abin takaici, abin bahaushi, yanzu idan ka tafi irin abubuwan da aka yi na da na shirye-shirye, samun su yanzu fa sai idan ka yayi ja jan ma jawur. To da za mu je da baba ya kalli wannan sauyi na zamani, kama daga gama makarantarsu kusan kimanin shekaru 60 da wani abu a baya, da kuma fara aikinsu, da kuma yadda al'amura suke kasancewa. Baba Malam Inuwa Jibrin, dattijan arewacin Najeriya, muna maka fatan alkhairi da fatan Allah ya kara maka lafiya. Barka da kasancewa da mu a wannan ɗaki na gabatar da shirye-shirye.
To, barka ka dai.
Na'am.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sai godiya ga Allah baba.
Sai godiya ga Mun gajiya muna yau, gobe kuma ta Allah.
Na'am. Ta Allah ce. To baba, idan mai kallo ya kalli wannan tashar tauraruwa kuma ya ji yau ga mu tare da baba Malam Inuwa Jibrin. Wai idan aka ce dattijo Malam Inuwa Jibrin, wane ne Malam Inuwa Jibrin a taƙaice a tarihi kafin mu shiga gwagwarmayar rayuwa?
Haka. Wato, ni an haife ni a lardin Benue.
Benue.
Na wannan zamani. Jihar Benue yanzu. A garin da ake kira Aturko.
Aturko.
Iyayenmu su suka kafa garin. A 1900 mai gidanmu ya kama aiki masinjan DO na Turawa a wannan Jami'in mulki.
Shi jami'in mulki kenan.
1920 har zuwa 50 ya ritaya.
Da 50 ya ritaya.
50 ya ritaya.
Iko.
Kuma a wannan lokacin ya gama karatun allo na makaranta, Turawa suka shigo garin Ankwa a Kogi yanzu. Suna ina zaga suka ga makaranta ana karatu. Wani baturen ya ce shi wannan yaron yana so ya yi aiki da shi. To ka san wannan lokacin Turawa ana tsoro. In Turawa suka ce suna so kaza, ai dole ba abu yadda za a yi. Ya ɗauko su.
Ba jayayya.
Ba jayayya. To nan take in dama shi ya sauka Ƙur'ani ana koyarwa.
Shi mahaifinku kenan.
Eh.
Na'am.
Ana koyarwa, shikenan aka ce to sai a shirya, tun da dai ga tafiya ya zo ana buƙatar shi aiki, turan za a je a kafa garin mulkin Tura a Akwaga na Benue.
O, ba Akwanga ba, Akwaga.
Ba Akwanga ba.
Ok, Akwanga Nasarawa.
Okpoga suke kiran garin.
Okpoga.
Okpoga.
Na'am.
Yana cikin headquarter yanzu abin da kira Okpokwu Local Government. Ina daga nan aka fara, nan ne headquarter lardin Idoma ko jarin Idoma wannan lokacin Idoma. To da aka gina hanyar jirgi ta 1900, hanyar jirgi daga Enugu zuwa Kaduna dai bi ta garin Aturko. To hanyar jirgi ba bi ta garin Akwaga ba. So sai aka taso daga headquarter kasan Idoma din daga Akwaga aka zo aka kafa Turko. Iyayenmu suka kafa a Turko 1923.
Da 24.
Da 23.
Da 23.
Aka kafa.
1923.
23 aka kafa.
Na'am.
To shi kuma ya kama aiki 1920.
Na'am.
To nan ya yi aiki har shekara 30.
Ya yi ritaya. Saboda haka nan aka haife mu, nan na je makaranta, na je makarantar fada RCM, tunda babu makarantar NA.
Oh, makarantar Kiristoci kenan a lokacin.
Ba makarantar NA a wannan lokacin.
Na ba ta NA.
Ba ta NA. Sai makarantar mission, mission kuma ta fada. To makarantu biyu ne dama, akwai ta fada, akwai kuma ta su Methodist. To aka ce ya tambayi bature, bature ya ce a sa ni a na fada. To nan na yi aji ɗaya makaranta shekara, ina jin wajen shekara ko ina da 5 ne ko nawa aka ko 6 aka sa ni makaranta. To nan na yi standard 1 har zuwa standard 4, wato huɗu Har zuwa na huɗu.
Makama aji ɗaya, biyu, uku, huɗu.
A wannan lokacin kuma wani irin basira, ina zuwa makaranta, kafin mu wuce makaranta da safe zan wanke allo. Ana dawowa da na karya na ci abinci, sai koma makaranta a je a wanke, sai a yi rubutu daga
Wato za a je tsangaya kenan a lokacin in ka dawo boko.
A wannan A'a.
Iyaye ba su sakaci ba. To baba, lokacin za a saka makarantar, duk da yake dai ga mahaifinka ya aiki da Turawa, ba a dan ji kyamar haka ba ko?
A'a, ai to tun da yake suke wayar da mutane kai a sa yara a makaranta da shauransu.
To haka za a ba da misali da su kenan.
Wato ni kadai a wannan lokacin, shauran nan duk mutane mu Hausawa da shauransu, ba wanda ke sa abin nan. Har ma ana yan wake-wake, yan makarantar boko, bokun boto da wuta da za su faɗa, yan wuta menene da shauransu.
Wato an daɗe ana wannan dai, baba.
Eh. In na dawo sai ta yan koke-koke da ya ce mai gida ya tambayi menene, san ce ai kullum ana waƙa ne mu yi ta cewa yan makarantar boko mu yan wuta da shauransu. Sai ce ƙyale su, su ne za su yi kuka nan gaba.
Ya ƙarfafa ka.
Ai kai da kai abin da
Iko.
To su kuma wani abu da yake lokacin kusan na kusan sauke Ƙur'ani. To na je makarantar mission, suna nasu addinin da sauransu da littafansu na addinin su. Don an zo jaraba sa gani zai na ɗaya, nake ɗaya, su yi ta mamaki ya aka yi, yadda ake addinin su, suke nasu addu'an da komai. San ce to da Lahadi kuma Litinin sai a yi ta mana, a ce za a yi mana bulala mun ba mu je coci ba da sauransu. Sai ce menene aka ce ku? Ya ce an coci coci ko in je ka, duk abin da za a yi a yi, amma ba za ka biya addinin su ba, don ba mu gada ba, kuma za ka zama ba. Mu dai kai ilimin da shi ke.
Shi dai manufar shi kenan.
Manufan shi kenan.
Ya haƙura da duk irin abin da za a shigo da shi.
To haka din kuma aka yi har irin nan ina aji huɗu na gama, kuma har na gama galibi ne ke monitor mai share aji da shauran. Na zo da sassafe in je in share aji, in je in ɗauko littafi daga gidan malami, in kuma zo shikenan. Sai rana headmaster, wani mutumin Ibo ne, sunan shi Mr. Uzo. Mun gan shi yana kaɗa bulala haka kafansa da shi, yana da wani tsauran ra'ayi. Sai ce gaishe shi, "Morning, sir." Sai ce, "Ya Jibril, see me in my office." To ban san me aka abin nan.
Ka zo ka gan shi a ofisin shi.
Na ce to me na yi kuma? Na ajiye jaka, na ce ai ban share aji ba da ya ce a'a za a yi. Shikenan na same shi, ina zuwa sai ja durowarsa ya bani abin rubutu da rula da cleaner roba kenan na goge a. Sai ce in je ɗaya makarantar, wato Methodist School. A lokacin nan akwai wani da ake kira Mr. Onazi Ngazi, shine headmaster lokacin nan. Mutumin ya yi commissioner a jihar Benue Plateau kafin ya rasu. To, ya bani kawai ya ce in je ofis, ni kuma tsoro ban tambaye shi menene mana, ya ce a'a in je wurinsa kawai. Shikenan ina zuwa, ina ne ofishin headmaster? Aka nuna min, na je sai na da wasu yara wurin nan, gaisa da shi. Da sai ce wane ne Master Jibrin? Da na ce ni ne. Sai ce to come along. Muka bi shi bi zuwa wani aji, sai fara bamu, ya ce ya bamu taka, ya ce za mu jaraba zuwa middle school. Ba wani shiri ba komai haka ba. Can sai ga wani ya zo ya ce aka ba muka ga an kawo takarda na rubutun Ingilishi da labarin ƙasa da Da tarihi.
History.
Muka abin nan. Sai kuma aka yi mana lissafi, arithmetic. Muka zauna muka rubuta, shi ke muka ba su kwazo tafi. To kafin da na dawo makaranta sai aka ce headmaster na son gani na. Ina zuwa wurin headmaster sai ce a ya tambaye ni me da me muka yi. Na ce ai an yi kaza, an yi headmaster, an yi geography, tarihi da sauransu. Sai ce I'm sure you make it. Abin da ya faɗa kenan.
Ya tabbatar za ka iya yin samun nasara.
A wannan lokacin. To cikin watan 12 kafin a je hutu, watan Eh, watan Kirsimeti kenan.
Disamba.
Lokacin Muna wasa ƙwallo, filin ƙwallo, sai aka ce headmaster na kira na. To na je lura da komai da sauransu, sai ya ce, "Ah, congratulations da sauransu, you be going to the middle school Katsina Ala." To ni dai ban fara ban ji daɗi ba. Na dawo gida na ƙi faɗa. To sai wani shugaba yana gaba da mu, muna zuwa makaranta tare, sai ya je gidan, sai ya ce, malam ake kira na saboda sunan mahaifinsa ne. Sai ya ce, "Malam ko ya gaya muku cewa an ce za shi ya ci jaraba zuwa Katsina Ala?" Sai suka ce a'a. Ya kira na ce, "Yaya ni, me yake faruwa?" Na ce, "Eh, haka ne." Ya ce, "Me yasa baka faɗa?" Na ce, "Ani ba ni son zuwa." Ya ce, "Ba ka son zuwa ni na dalili?" Ya ce, "A yan muncin na an ce suna da mugunta, suna kaza, suna cin tuwon gero, suna mai." Sai ya fashe da dariya, sai ya ce, "To amma dai akwai yara wurin ko? Ai ba su mutu ba ko?"
In ji mahaifinku kenan.
Eh, ba su mutu ba ko? Ai to ma saboda haka yi ma ba abin da zai same ka. Bayan kwana 3 sai aka ce ga wasiƙa nan daga ofishin DO, ana kiran mu. Muka je, DO ya duba ya ce, "Kai na wane kaza kaza." To shikenan, a shirya nan da kwana 3 za a zo a shirya mota zai ɗauke ku, ku zo ofishin, ku zo Baitul Mali, za a ɗauke ku a mota a kai ku Katsina Ala. Ka ji a wannan lokacin da muka je Katsina Ala. To lokacin ba gada a kogin Katsina Ala a lokacin. Mota zai ɗauki mu ya kai gaba, daga nan kuma za a shiga kwale-kwale ko jirgin tuƙai, ba kwale-kwale ba, jirgin abaji ake kan lokacin nan.
Jirgin ruwa ne za a tuƙa.
Ba a ba mai inji ba, da gwangwala ake tuƙa da shi. A ƙetare da mu.
A fito.
Ya fito, sannan mu ƙetare, sai mu bi ta cikin garin Katsina Ala, sannan mu wuce mu je makarantar. Kowa ɗauki akwatinsa kai a yi tafiya a ƙasa mu aje a wannan lokacin. To kaga haka muka yi ta shekara 2 na yi a can middle.
Middle school.
Allah da ikonsa mu dama mun je da turanci mutum da dai makarantar mission ne, an koya mana turanci. Saboda haka ba mu yi remove ba. Da zuwa kawai suka yi middle one a ɗaya. Shekara na biyu ka middle two. To Allah da ikonsa kuma da aji ɗaya ɗin da na biyu ɗin duka ni ke musu na ɗaya a aji.
Tun a makaranta ne.
An ba yan kyaututtuka da sauransu a wannan lokaci.
Dan ƙarfafawa.
Eh, to kuma muna nan sai aka ce kuma za mu jaraba zuwa Government College Zaria ko Keffi. To duk abu ɗaya ake, duk arewa na lokacin nan akan zaɓi 'yan aji waɗanda ke aji remove ko aji ɗaya ko middle one ko two su yi jaraba zuwa middle school, zuwa Government College. Don lokacin su biyu ne kadai, a Zaria Government College da kuma Keffi Secondary School ake kiransu.
Na'am, guda biyu nan dai.
Na gwamnati.
A lardin arewa gaba ki ɗaya.
Gwamnatin arewa gaba ɗaya.
Jiha 19 a yau.
Shauran nan duk middle schools ne. Akan haɗa ta kamar mutane ko biyar biyar ko goma goma haka kowane aji, da aji ɗaya da aji biyu, aji ɗaya, haka muka yi jaraba ɗin. Muka zuwa daga nan kuma zuwa Disamba, January sai aka ce ai sakamako ya fito, muna ma hutu. Aka ce mun ci jaraba, za a je middle school, za a je Government College. To aka kwashe mu, wato a wannan lokacin akan ɗibi a arewa nan gaba ɗaya, akan ɗibi mutane a 100.
Mutum 100.
Mutum 100, ɗalibai 100, yara 100, a tura 50 Zaria, a tura 50 Keffi. Haka ake da lardunan arewa na lokacin, larduna 12. Su Kaba, Zaria.
Province, province ake su.
Province ake kiran su da larduna a wannan lokacin. To sai a kai, to kuma lokacin malaman galibi duk mun je turawa ne a lokacin su.
To a lokacin ku sunan ku tunda kuna can wuraren Benue kenan sai ya fada a Keffi kenan ko al'amari
yake? Sai ya faɗa Keffi. Na so in je Zaria, sai aka ce a tun da dai mahaifina yana lardin Benue ne, kuma muna an jaraba daga makarantar da lardin Benue kuma Keffi.
To a wace shekara kenan ba kuka?
1954.
1954.
54.
Kuka fara samun admission a Keffi College?
Keffi College.
Iko Allah. To baba, ya aka garin zuwan ka Keffi College din da gashi dama ka taɓa zuwa yankin Nasarawa ne?
Ban taɓa zuwa ba, amma mahaifina lokacin ya yi karatu a Keffi, ya san harkar Keffi. Nasarawa. Saboda haka ya ɗan nuna min kaɗan cewa na je duk lokacin da aka shiga asuba mu lokacin muka je gari, mu je gidan liman, mu je mu gaisa da liman. To kuma Allah da ikonsa da naka je juma'a din farko da muka je kai sallah, je muka gaida liman, ya ce daga ina? Mu ce daga Aturko. Daga ina? Ya ce Wane ne babanka? Da shi na faɗi sunan shi. Ya ce to, ya ce ai kuwa sunan ne kuma kamar ya taɓa karatu da mu abin nan.
Na'am, liman ya gano shi.
Kaga shekarar mu 6 a Keffi ɗin. Galibi duk malaman mu Turawa ne. Sai daga baya 1957 nake jin aka fara samun 'yan arewa malamai, aka turo mana
Na'am baba. A nan Keffi College ɗin?
Nan Keffi. Su marigayi Alhaji Yahaya Hamza.
Na'am, shi ne Yahaya Hamza nan da mutumin Zaria.
Eh, wannan Eh.
Na'am.
Da Alhaji Sa'idu Gwarzo da kuma Alhaji Hamidu Erubu daga Ilori. Sai kuma Alhaji, muna kiran shi lokacin a garin can Kayama. Na Bargu kenan yanzu, wajen Kayama.
Wuraren kogi kogi kenan ko?
Shi yana koyar da lissafi. Alhaji Sa'idu Gwarzo na koyar da Turanci.
Wanda 'yan arewa ne kenan.
Arewan kenan.
A wannan lokaci.
A wannan lokacin. Yahaya Hamza kuma na koyar da physics.
A can Keffi College.
A Keffi College. Sai kuma Alhaji Adamu Gado, mutumin Wukari ne. Kuma musulmi ne shi kuma. Shi ma yana koya mana Turanci. Kazo a yan arewa kenan lokacin da aka kawo mana. Shauran nan duk Turawa ne da su da matansu.
Turawa ne. Na'am. To baba, bayan an kammala Keffi College sai kuma aka yi yaya?
To.
Ka koma gida can ne koko ya kuka yi?
Ai a to da gamawa da na je hutu na gama, sai ce to sai ka yawo Kaduna.
In ji mahaifinku?
Eh, ya ce
Tun da dama shi idan shi ya buɗe, ya san yadda al'amuran suke.
Eh, ya ce to shikenan, bai yadda in zauna nan ba, su Allah ya zauna da su nan, ba su sani ba ko za su fita daga nan. Ya ce to tun da dai kaga ba kasan musulmai ba ne, duk abin da za a yi a yi wa arewa. Ya ce in ƙetare Benue in je Kaduna sai mu aiki, Allah ya ba da sa'a kenan.
To a lokacin ka san wasu a nan Kaduna koko akwai wasu 'yan garin ku?
Ba wanda na sani nan sai wanda zan ce sai ko 'yan makaranta daga can. Akwai 'yan Alhaji Malam Abu Abubakar da Malam Sule, su suna cikin masinjojin gwamnati. Su uku ɗin nan su ne musulmai. Shi Alhaji Abu, Malam Abu mutumin can ne a Doka. Akwai yaransa, akwai wani ɗansa ana kiran shi Sule, na san shi, ya yi karatu ma loko da kuma karatun A loko.
A loko? Eh, a loko, Eh, a Nasarawa.
loko, loko. Eh. To shi na san shi nan, to shi ne kawai zan ce na sani, ba wanda na sani.
To wai ka shigo mota ne kawai ka taho Kaduna koko ya aka?
Motan NA aka bamu.
Na'am, a lokacin tun da NA ta abu nan.
Eh, mu wajen bakwai ne lokacin nan.
To a wace shekara ne ka baro can, ko bayan kuna gama makaranta ne koko ya aka?
Na na abin nan.
Ka baro can ƙasar Benue ka
A nan kuma shiga jirgi, daga jirgi ne ya ɗauki zuwa nan Kaduna. Akwai tun da akwai tashin jirgi. To sai na zo na same shi. Shi kuma Sule ɗin yana aiki a Surveyor, kamfanin Surveyor na ƙasa. Kuma yana kuma koyarwa karatu a Technical College lokacin da ake kiransa Government College yanzu Kaduna.
Na'am, inda gidan rediyo ya fara zama kenan.
Technical Institute, eh. Nan ne tushen Kaduna Polytechnic.
Na'am, mun samu asali.
Eh, to shi na sani da na zo.
Kuma ka same shi?
Eh, same shi kuma na sauka da shi, ya zo na a Calabar Street.
Na cikin gari.
Eh, nan na same shi, na zauna da shi. To na zauna da shi, shi kenan sai ce yaya an gama karatu da sauran, duba ya ce a to kuma aiki fa? Sai ce a nemi aiki kuma da shi kenan. Muka je Public Service Commission aka cika form da sauransu. Muka yi ta bi ministry, sai nan ina bi High Court ɗin nan.
Da ke nan Bida Road.
Eh, cikin watan azumi. Ina wuce don lokacin nan ba gini da fi kyau a Kaduna nan.
Kamar shi.
An gama ginin alif ɗari tara ina jin 59.
1959.
Ina wucewa sai na ga akwai wani sun ce a cikin watan azumi sun ce ga wani ɗan Bafulatani.
Da azumi?
Ai da azumi. Na ce ga wani ɗan Bafulatani, ce yauwa bari in je in same shi ga yana da wani aiki da zai bada. Ina shigowa na ga teburin shi da kofin tea. Sun ce "Ah, Bafulatani cikin azumi kuma Da kofin tea.
Yana shan tea? Ka ce, anya.
To Kila likita ne ya hana shi.
Ko bai lafiya.
Bai lafiya.
Eh, sai ka fara yi wannan tunani.
Eh, na tsaya na gaisa da shi. Ya sallama sai ya ce, "Yes, what can I do for you?" Sai ba shi amsa da Turanci. Sai ya tambaye ni sai ce daga ina? Sai na ce daga Benue. Ya ce mai sunanka? Na faɗi sunana. Na ce sunana Inuwa Jibrin. Ya ce a'a, ba sunan mutanen ba ne.
Da
Sunan bai kama da na 'yan Benue ba.
Yauwa, da wannan ba sunan Tibi ba ne, ba sunan Idoma ba ne. Na ce eh, haka ne, yawon duniya kawo iyayenmu.
Ya kai su can Benue.
Aka haife mu can da shi.
Eh, can Allah ya kaddara za a haife mu.
Kai mutumin ina ne? Ce ni iyayen mutanen Kano ne. Ya ce ina a Kano? Na ce birni. Ya ce ina a birni? Na ce Madabo. Sai ce a to ai ku malamai ne da shauransu. Abin da ya faɗa kenan.
In ji shi da kanshi.
In ji shi.
Shi wannan ɗan Fulani dai.
Eh, wato HO Muhammad. Uban wadda ta yi chief judge nan Kaduna. Mrs.
Rahila Kojo kenan.
Rahila Kojo. Babanta.
Eh, mahaifinta.
Eh, mahaifinta. A san shi baban shi alƙali ne.
Na'am, sai gada alƙalanci.
Harkan wusasa ɗin su yi. Shikenan. Sai ce wani makaranta? Na ce Government College Keffi. Ka ci jaraba? Na ce ina. Ina shaida? Sa hannu aljihu. Sai ja duruwa sai bani. Ya ce je ka cika, gobe ka kawo. Ina tsalle ina murna da shauransu koma. Na je na cika. Na kawo. Ina kawo mishi kashe gari da ya duba har.
Kuma a lokacin kai baka ma san matsayin shi ba.
Ban san matsayin shi, na san shi.
Ka dai ga mutum gashi ma'aikaci ne a wuri.
Babban ne a kotu.
Na'am, babba ne a gurin.
Shikenan. Sai matsa ƙararrawa, sai Mr. Eno, come here.
Kamar masinja shi ne kira.
Wato mutumin daga baya assistant chief clerk ne.
Na'am, mataimakin akawu.
Mr. Eno. Mutumin wajen Kalaba ne. Sai zo ya ce take him to the open registry. Let him start as third class clerk. Shikenan.
Magana kenan.
Maganan kenan.
Wai baka tsaya ka kamun kafa ba.
A.
Ko maganan ba da na goro.
Babu, ba wani abu.
Ko ba da cin hanci.
Na.
Ba ma fuskar.
Babu. Cikin kenan. Kama aiki shikenan. Aka bani a ce to ga abin da zan yi. Yan ina adireshin wasiku da shauransu. Kashe gari lokacin nan Sardauna, Allah ji kansa, an fara ba 'yan arewa jan arewa kenan, northernization policy.
Wato wannan tsarin da ya ba 'yan arewa jan arewa.
Yawwa.
Su ja raga musu da kansu.
Eh, an fara kenan. Sai labari ya kai musu cewa ai to Sardauna ya turo wani.
Su 'yan ofishin kenan.
Su 'yan ofishin. Ni ne fa sai da na lura daga baya ni kaɗai ne akawu mai daraja ta uku.
Duk a girman ma'aikatan. To baba, kai mana fara mana bayanin northernization policy na Premier. Baiwa 'yan arewa jan arewa da kansu.
Ba shakka.
To ya al'amarin ya kasance ba tunda kuna garin nan a lokacin?
Wato lokacin nan secretariat yanzu kusan ma'aikata duk galibi duk 'yan kudu ne.
Wanda suke aiki a nan arewa.
Aiki arewa gaba ɗaya, ba ma wai Kaduna ba. Arewa gaba ɗaya galibi duk 'yan kudu ne. Da akawuna akwai akawuna
Ma akawun alƙali.
Akwai first class, akwai second class, Ta biyu, ta uku, akwai chief clerk, assistant chief clerk, duk ga su nan.
Mai daraja ta ɗaya da ta biyu. Duk ba mutanen arewa ba.
Ba mutane daga mutanen Yarba, Igbo, mutanen Ghana da Masaliyo cikinsu.
A'a, an ɗauko su haya wasu.
Sai 'yan kaɗan kawai.
'Yan arewa.
'Yan arewa ba. To kaga da na kama aiki
A nan High Court.
Ma'aikatan High Court ɗin gaba ɗaya na arewa gaba ɗaya, ni ne na farko ɗan arewa da aka ɗauke ni aiki akawu mai daraja ta uku.
Tun da aka kafa ma'aikatan.
Tun da aka kafa ta ba kowa.
Ga wuri ya yi kyawun gini a arewa.
Amma ba abin sai mutanen su. To kuma a wannan lokacin zaka taras hatta kamfanin jirgin ƙasa, railway, P&T, masu rawa Gidan waya, ECN, NEPA, lantarki, duk galibi mutanen kudu ne.
Gidan waya. Ba 'yan arewa a ciki.
Kaka kaka gida katutu wurin ba sai ma an tallata ba.
Ba da wani ya ji.
To kuma ainihin shugabannin 'yan kaɗan ne da suka fito da digiri a wannan lokaci, kamar su Garba Ja Abdulkadir marigayi, su Liman Ciroma, su Adamu Ciroma, su Ɗahiru Madubo, su Abba Zoro, kaɗan ne, su Dodo Malumfashi, Dodo Mustapha da shauransu.
Masu digiri da
Masu digiri kenan, da kuma Ahmadu Lere, Ben Musa Ahmadu Lere. Suna cikin Mahaifin Saudatu Sani.
Mahaifin Sarautu Sani. Na'am, tsohuwar 'yan majalisa.
Kwarai. Yana ɗaya daga cikin waɗanda, yana cikin wanda aka kashe zamanin juyin.
Eh, za mu zo kan wannan ai ba.
To, kaga da su Dr. Ahmadu Ali. To su Ai tsohon soja.
Wannan dai tsohon soja.
Su sun yi karatunsu a University College na Ibadan. College lokacin nan Ibadan college guda uku ne kawai a mulkin ƙarƙashin mulkin Ingila a wannan ta yamma. A ɗaya na nan Ibadan, ɗaya kuma na Saliyo, ɗaya kuma na Gold Coast lokacin nan.
Ghana.
Da Ghana yanzu. Sun kenan to jami'an.
Wato karatun sai wanda ya sa'a ma ke a lokacin.
Yan kaɗan ne da arewa za a samu galibi. Saboda haka ga to su da suka samu yan kaɗan ne, kamar a watsa yan tsakuwa ne kawai a teku za a yi.
Ma'ana da yawan su bai kai na iya su iya riƙe a arewa ba gabaki ɗaya.
Lokacin nan Sardauna ya fara wannan northernization policy da aka fara crash program, ana koyar da a tura mutane su je Congo su yi karatun koya DO da kuma sauransu. Aka kafa masana'antu kamar Clerical Institute, aka kafa a Turku, aka kafa Potiskum, aka kafa Ilori, aka kakkafa su.
Ma'ana dan dai a ci gaba da dai a samu a taso.
A taso su.
Na'am. To baba, ka fara aiki a nan High Court, ga kuma abubuwan da suka biyo baya. Ya aka kabar High Court a nan Kaduna?
To wato da na je hutu.
Gida kenan.
Gida a Turku lokacin.
Tunda mahaifa suna nan a lokacin.
Ina can ya lura. Ya tambaya, "Malam, ina ake aiki?" Nan ce a kotu ne.
In ji shi baba?
Eh.
Ya tambaye ka?
A kotu ne. Ya ce to kotu ce namu ko nasu? Sai na shiru. Ya ce to baka bani amsa ba. Na ce a muna da aiki da su Turawa da shi. Ya ce a to wurin shaidan zur kenan, wurin lauyoyi ko shaidan zur. Ya ce da ka ce mani kotun alkali ko mafuti, to nan ba wurin aikin ku ba ne, nemi wani gu daban.
Tunda shi da mahaifinku ya riga ya san abubuwan da Turawa, ya yi hulɗa da su.
Ya hulɗa, ya yi tare da su.
Ya yi aiki da su.
Ya yi aiki da su.
Shekara 30.
30 ana zuwa rangadi duk ƙasashen nan da shi.
Suna kallon abin da ke faruwa.
Ya ce to shi kenan, ya nemi wani aiki daban da shi. Ce to shi kenan.
Sai ka aminta kuma.
Eh, to da na zo shi kenan kuma nan a kotu alkali ina na zama clerk of court, ni ke bin Mai shari'a, ina fasara, ina tafinta.
Kai ne akawun kotu. Ka haɗa abubuwa biyu.
Haɗa duk guda biyu. A da Turanci in an kawo da bai jin Turanci, in aka yi Turanci in fassara masa da Hausa. In kuma wanda ke Turanci ne bai jin yana Hausa ba, duk da haka na ta yi. Mu je Mina da wani justice ina aiki da shi, sunan shi Justice Kina.
Daga nan High Court ta Kaduna.
High Court ta Kaduna. Mu je Ilori, mu je Mina, mu je Makurdi, mu je Jos, haka muke yin shari'a lokacin assizes. Har ma da na za a yi shari'an kisa da shirin kasan High Court lokacin nan. To ina cikin wannan aiki da ya ce nemi wani aiki daban da to shi kenan. Dan dawo nan na shiru sosai na bar Allah da ikon shi, sai Justice Kina sai ta yi hutu. Da ya ta yi hutu, NBC aka ce suna neman yan arewa. Su ma NBC lokacin ma galibi yan arewa su nawa ne? Ba su da yawa, sai ɗan kaɗan a sama ba ya.
Wai rediyo NBC da ke nan bakin kasuwa?
Eh, na
To an tallata ne ko an sanar da ku ne ko kun ji labari ne?
An tallata wannan lokacin. Da yake an fara northernization kuma NBC, Nigerian Broadcasting Corporation ne, Allah da ikon shi su akwai manyan su yan arewa ne lokacin nan. Marigayi magajin rafin Kwantagora, Alhaji Sani Kwantagora. Su Alhaji Abubakar Annafati.
El Nafati.
Yawa. Su Shaibu Makarfi.
Malam Shaibu Makarfi ne.
Da su Malam Ango Zaria suna nan lokacin da su Jatau na Albarkawa.
Wato Malam Jatau da Albarkawa. Na'am, baba.
Suna nan lokacin nan. Kaga Suna aiki.
Suna aiki a NBC. Ma'ana jigajigan wurin yan arewa ne.
Sun arewa ne. To saboda haka ana yi ma'aikata a tallata, amma headquarter Lagos. Controller General ina Lagos. Controller kuma na arewa ina nan Kaduna.
Yana nan Kaduna.
Duk jihar arewa mutum ɗaya ne controller. Saboda haka aka tallata, sai a kira mu interview. To shi kuma muna zaune kusa da nan Daura Road yake lokacin nan. To shi kuma ya ga in za shi yana da wani hali, shi magajin rafi yana mutum ne mai son halbi. A je
Shi Alhaji Sani Kwantagora.
Su harbin makware da shirin lokacin nan da ka wuce Rigacikun, ka ƙetare dogo na Rigacikun ɗin nan.
Eh, titin jirgi.
Eh, wajen la'asar ɗin nan da an harbi za ka ga zabbi ne suna kiwo. Sai in an sai a ce mu yi jifa da shi, suka tashi furur ɗin nan.
Sai a harba. To kuna bin shi kenan zuwa wurin?
Sai mu bi mu kama abin da ni da Justice Marigayi Yusuf Ibrahim. Abokina lokacin. To daga baya kuma dan iyaye zai same mu, Isu Ladan. Abin shi sannan sai tambaye ni, "Ah, ina?" Sai ya ce mata, ya ce wannan fa? Ya ce a abokina ne. Shi daga ina? Ya ce daga Benue. Ya sunansa? Ya ce to Ina ganin yadda muna bi koyaushe mu ne kama zabi. Sai ranar sai tambaye ni, sai ce, "Mahaifinka yana nan da rai?" Na ce, "Eh." "Yana ina?" Na ce, "A Turko." Ya ce, "To, in ana son a je a gan shi, yana me?" Na ce, "Ya yi ritaya daga aiki, amma in an je a tambayi Sarkin Hausawa."
A can Benue?
Eh, a Benue ɗin.
Ka ba da adireshi ne?
A Turko ɗin. Ya ce, "Me yake?" Na ce, "A'a, baya wani abin, amma yana da tara yara ana karatu." Ya ce, "A ce yana karatu?" Na ce, "Eh." Na ce, "To ai gadon gidanmu ne, to yana koyarwa da karatun da ya bar aiki, yana koyi, yana da makaranta." To shi kenan aka bar magana. Ashe sai shirya rangadi a recording tour, ya je can ya sa aka kai shi wurin Eh.
Shi Malam Fani Kontagora?
A'a. Aka kai shi wurin Sarkin Hausawa, kuma ya tambaya aka kashe, ya kuma je tadda gidan namu da Yadda na faɗa.
Da almajirai?
Sai da suka yi maganan su can, ban sa abin da abin da ya dawo. Ashe da ya je same shi, sai ya ce, "Kana da wani yaro nan Kaduna?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Malam yana can da abin nan."
Tunda mai sunan baba ne.
Eh, ya ce, "To ai," ya ce, "in ka yadda ina son ka bani amanansa, na ga yana da hankali da shi." Ya ce, "Ah, ya ce ya yi ɗa na kowa ne da sauransu." To suka yi maganan su dai, shi ya dawo.
Can tsakanin su?
Eh, ya dawo sai ya ce ai ya fito ya je ya ga babu. Ni ban ma sani ba, ina ta To da aka ce ana neman ma'aikata, sai shi Ibrahim ya masa ce, "Ai ba Ino Jibril yana neman, shi ma ya rubuta yana neman aiki wurin ku nan."
Ikon Allah.
Ya ce yana neman aiki yake. Ya ce to yake. Bai ce kala ba. To kafin ma a kira mu interview ya tafi hutu. Abubakar na Fata ke acting. Lokacin nan directors ɗin ma wanda suka yi mana interview, akwai marigayi Sarkin Kano Ado Bayero Ina cikin lokacin.
Yana ciki? Na'am, member na board kenan.
Eh, da Muhammadu King suna cikin.
Alhaji Mamman King da Mutumin Kontagora.
Mamman King. Eh, ina board. Ka san Yau ba ai su ne ma wan mahaifiyar Sani Okogo.
Dan uwan mahaifiyar Soni Okogo. Na'am, shi Alhaji Mamman King.
Eh, shikenan, Hajiya Asabe. Shikenan sai aka kira mu interview. To, a NBC, lokacin secretary din NBC din ya zo daga Lagos.
A nan NBC kenan? Na'am.
Sai zo aka mana aka mana Eh, aka mana interview.
Tunda za a yi recruiting ma'aikata.
Su suka tambaye ni na akwai, suka ce ina sauraron rediyo, ni kuma tun a makaranta ina sauraron rediyo.
Ka saba da rediyo?
Na saba da rediyo.
Na'am.
Da na zo nan ina da rediyo lokacin na irin rediyo mai katon yan batir ne lokacin ba Manyan.
Yan batira manya haka.
Nakan saurari labaru. Suka ce da ina da ina nake abin nan, nake ce eh, ina sauraron labarin BBC da Hausa da Muryar Afirka a Alkahira. Lokacin wani mutumin Zaria shi ke shiri daga can. Ina karatu can. Sai na ce akwai Muryar America kuma. Sai kuma ina sauraron Radio Pakistan, ina sauraron Radio Japan. Aka ce a'a, ina ake samun su? Na faɗi duk lokacin da ake suke labarai da sauransu. Sai wani ya tambaye ni ya ce, "Ah, kamar Pakistan ai garin musulmai ne ko?" Na ce eh. Suka ce in suna labaru kamar me suke? Na ce eh, suna labarunsu da Turanci da kuma Urdu.
Yare.
Yaren su.
Na'am.
Ya ce ya suke abin nan? Sai na ce in lokacin labarin su ya zo za su sai su kaɗa take, daga can sai a ce ye Radio Pakistan he, sai a ci gaba da labari da Turanci. Sai Suka fashe da dariya.
Ka ba su bayani dai.
Sai ina ake samun su? Na ce 41 49 meter band da wajen ƙarfe 5 ɗinmu nan. Suka ce to wane ne shugaban Pakistan? Na ce Marshal Ayub Khan a lokacin nan.
Eh, kamar yadda Jankiɗi kira shugaban Pakistan Ayuba.
Eh, Ayub Khan. Da Jankiɗi ke waƙa.
Na'am, gaskiya ne ba.
Shi kenan sai suka ce to haka abin da ce. Suka ce to shi kenan. Aka ma faɗi tashoshi yadda duke abin nan, shi kenan. Aka ma ka ce to shi kenan, sallame ta.
Wai an gama interview kenan?
An gama interview.
Wannan tambayoyin da aka yi maka?
Da aka mun.
Ikon Allah.
An dawo bayan mako guda sai ga wasiƙa na aka ce an ɗauke ni aiki yanzu a NBC, a program assistant, continuity announcer.
Ma'ana kana ɗakin gabatar da shirye-shirye kuma mataimakin shugaban shirye-shirye.
Eh, shikenan.
Na'am.
To lokacin na mai da yawa muka je interview lokacin da su mariga su Adamu Augie, su George Hassan, su wane da yawa muka yi interview ɗin.
A wannan rana?
A wannan rana. Allah kuma da ikonsa da kuma wane ne ya kasai shi ma duk muka yi interview. Na same su wurin nan suna aiki. Shi ne muka ɗauke ni. To ni lokacin albashi na A kawo mai daraja ta uku, ina jin ɗari dubu da abin nan, 174.
Naira 174.
Naira na fan ne lokacin nan. 74 a shekara, don fan 10 kuɗi da albashin fan 12 da sile 10.
Shi ne albashinka?
Albashi a wata.
A shi, ok, a wata.
Wannan lokacin. To, sai NBC, sai na ga albashi da aka bayar daga nan na
Fan 12.
Ko?
Eh.
To, can sai aka bani ina samun 30,000, abin nan fan 30.
Ma'ana ya linka na kotu.
Ya ninka kotu.
To, na gidan rediyo a lokacin.
A lokacin.
Ya linka ma ma'aikacin kotu.
To, lokacin aka su NBC, Nigerian Broadcasting Corporation. Ba ma'aikatan gwamnati ba.
Kamar kamfani ne.
Kamfanin gwamnati. Kaji. To, na je na kama aiki, mutane su kamar su Lamido Bajoga marigayi, shi ma duk yau ba su. Na same su da Victoria Madu Kife da wata kuma matar wani ɗan sanda. Na same su su wajen uku ne ko huɗu haka.
Duk ma'aikata ne a wurin?
Ma'aikata a NBC suna gabatarwa. Su Suleiman Takuma, su Jaton Alba, duk su ne manyan ma'aikata. Da kuma akwai mutumin Daura, wani mai naɗi haka, ma'aikacin gwamnati ne. NA ne a lokacin nan. Ya bar NA ya dawo yana aiki na Gidan rediyo.
gidan rediyo.
To, akwai kuma marigayi Alhaji Bello. Bayan ya bar rediyo ya yi Galadiman Adamawa. Shi kuma ke koyar da addinin Musulunci. Shi ya karɓi Alnafati, da Alnafati ya zama controller. Shi Alhaji Sani Kwantagora, shi kuma likafa ta yi gaba, an naɗa shi ya zama ambassador.
Na'am, jakada.
Ya zo nan gidan BCNN, ya zama advisor.
Mai ba da shawara.
Mai ba da shawara. To shi kenan, kama aiki na rannan kuma ina kula ko cikin shirye-shirye na zo, Sardauna Allah ji kansa ya dawo daga wani, yana jin ya je ƙasan Laraba ko Kuwait ne ko ina, ba ni iya tuna yanzu. Sai aka shirya labaru da shirin, ni kuma ke aiki lokacin nan. Lokacin na ai mai karanta labaru bai zo ba, ban san abin da ya faru. Sai aka kai labarin wurin controller sama, sai ya ɗauko labarin da kanshi ya sauko. Same mu, ya tambaya cewa ke continuity, aka ce ni ne. Sai ya shigo kai tsaye, ya ce gashi karanta. Ya koma can gefe.
Kai da zaka haɗa mai karantawa da shi, to yau kuma gashi an kawo maka labarin.
Can karanta. To ai fa.
To kafin lokacin ka taɓa yin labaru ba?
Ban taɓa yi ba.
Kwatsam aka kama shi.
Iyaka kawai da, to kuma gashi controller, shugaban ma'aikata gaba ɗaya, yana tsaye haka nan ina kallo na. Na shiga kyarma da shirinsu ina karatu, ni dai gashi nan dai, ni dai ban san abin da nake.
Kirji na dukan uku uku ba.
Ina gama sai kama hanya ya tafi. Na ce to ai kuma na san dai gobe da safe kawai sai sallama.
Ma'ana kana ganin kayi kuskure?
Na yi kwaɓa da shirin, na kwaɓa da shirin. Shikenan. Kashe gari na dawo aiki, aka ce ai controller na kira na. Na ce Ai dama ina sa na je shamo shamo na tafi hankali, shikenan.
Ka ce to ta faru ta ƙare.
Na je sama sun ta ina, aka ce ya shiga, ina nan. Ina shigowa sai ya ce wa madalla, ka fishe mu kunya. To daga yau ci gaba da karanta labaru.
Maimakon kora kila sai karfafawa ma.
To ka je da fara karanta labaru. To ana cikin wannan kenan mun wajen wata ko uku ne ko shida.
A nan NBC.
A NBC. Na zo aka ce kuma controller na kira na. Na ce, ha, to menene kuma? Na je na same shi, ya ce yau ba ka isa dama na ce a kira ka. Da kai da Patrick Chohe da Babatunde, ku je Hospital Road, ku samu wani da ake kiran shi Mr. Diamond. Ana buƙatan ku, za ku je shiga aikin wani sabon rediyo da Sardauna zai kafa. Shi kenan.
Umarni kawai aka baku?
Umarni kawai, ba wani zancen
cewa ni ina son nan NBC, ni ina son kaza.
A'a. Shi kenan, ce to, aka ce ka tafi yanzu gaban nan, shi kenan. Daga nan aka ce wani ya karɓe ni nan, muka je. Na zuwa nan abin nan road, Hospital Road, kusa da asibitin yara yanzu ko? Nursing home. Nursing home ake kiransa lokacin.
Wato kamar dai Yakubu Gowon ne kenan.
Eh, Yakubu Gowon Way.
A yanzu.
Wannan asibitin.
Da shi ne Hospital Road.
Da shi ne nan Hospital Road.
Na'am, nursing home.
Yanzu Yakubu Gowon Way. Wannan asibitin da na Turawa ne.
Shi nursing home.
Baƙar fata ba su zuwa wurin nan.
A'a.
Baƙar fata sai ko su je general na waje ke wajen ofishin 'yan sanda da shauransu. To muka je, ya ce na wane ne Mr. Jibrin? Da na ce ni ne. Ya ce to come along. Muka fita da shi, ɗauke na mota sai Government College. To
GCK. Nan Kaduna.
Nan Kaduna.
Da je nan Kurmin Mashi.
Eh, Kurmin Mashi. Na je ana ta buge-buge na, ashe an je wurin taron ɗalibai, Assembly Hall. Ana ta rabe-rabe da shauransu, za a mai da abin nan a studio. Ya ce nan za a fara aiki studio kafin a gama aiki a Hospital Road. Hospital Road muna kace to. Shi kenan. Ya nuna min yadda za a yi da shi. To dama tun da dai na riga na fara aiki a NBC, na san yadda abubuwa yake.
Ka fahimci ƙauri da ba'adin aikin.
To saboda haka da ni da Ladan Kwantagora, marigayi Ladan Kwantagora, da Joseph Babatunde da Patrick Ichohe, ya yi DG na NTA kafin ya yi ritaya kuma ya yau duk ba su. Muka kama aiki na. To daga nan bayan wajen wata ko uku ne ko huɗu sai muka dawo nan Hospital Road.
Yakubu Gowon kenan.
15 ga watan Maris, watan 3, muka buɗe rediyo 1962. Sardauna ya zo da jama'ansa, ministocinsa suna zaune haka nan su kalla lokaci na yi. Ina jin wajen ƙarfe 3 ne ko 5. To aka haɗa da BBC. Aka haɗa mu da BBC. Lokaci na yi, in za a yi labaru lokacin nan akwai, in za a yi labaru lokacin nan akwai abin da ake take labaru. Ake kiran shi Lili Belero da BBC. Tarararan, tararararan, tarararan, tararararan, la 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 la. In an gama sai aka ji pip, pip, pip. Na shida ɗin sai na buɗe, sai na ce, "This is the Broadcasting Company of Northern Nigeria, transmitting on kaza." Na faɗi abubuwan nan da shirin su ga abin da za a yi.
Shi ne farkon abin da aka fara yi A rediyon Premier da ya kafa na Sardauna.
Abin da aka fara. Na Sardauna.
Iko.
Suna zaune suna kallon da iko. To ana gama nan kuma sai ka shi kuma sashin talabijin aka kuma talabijin. Ita Martha Kande ita kuma ta buɗe talabijin. Ma rediyo da aka fara ji ko arewa na lokacin nan sami na'ura mai ƙarfin gaske. Ana ji mu har Kamaru, wajen Duwala, Kamaru, Saliyo da shirinsu duk ana jin mu a wannan lokacin.
Ana kama gidan rediyon.
Kama gidan rediyo.
Saboda ƙarfi da yake da shi.
Ƙarfin 250 kilowatts ne ko mai abin nan lokacin. Kaji. Nan ga tashar nan jaji da dogon abin nan sanda, yanzu ma ba wannan sandan. Yanzu ma. To haka aka buɗe.
To Baba Inuwa Jibrin, mun ji yadda aka kama aiki daga nan NBC aka dawo a inda ake ce ma FRCN yanzu, wato BCNN a wancan lokaci. To an yi wa'annan ayyuka, kuna cikin wannan aiki baba, sai kuma wani al'amari ya faru a nan Kaduna wanda jama'ar Arewa ba za su taɓa mantawa da wannan al'amari ba, na kisan Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Gashi kuna aiki a gidan rediyon shi, ga yadda abubuwa suke, ga yadda kuma kuka kalli wannan tsari da shi ya kirkiro na Northernization Policy ɗin nan, da kuma yadda abubuwa suka ci gaba da tafiya. Ku da kuka yi aiki a wannan kafa da yadda kuka yi ƙoƙarin isar da manufofin Arewa da gwamnatin Arewa a wannan lokaci, ya kuka ji a wannan rana ta 15 ga watan Janairu na 1966?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai haƙuri baba. Ai haƙuri baba. Eh, ai haƙuri baba. Ikon Allah. Ai haƙuri baba. Yau wannan hira dai kan mun abin nan ga yadda aka kalli Arewa da yadda take baba. To muna ba da haƙuri a wannan shiri, ana yin shi ne saboda 'yan baya su ga wa'innan abubuwa da kuka gani a idanunku wanda ya tashi hankalinku a wannan lokaci ku mutanen Arewa.
A lokacin nan rannan.
Na'am, a wannan rana.
Ni ke ina nan Sardauna Crescent.
A nan Kaduna inda wannan gidan TV yake.
Eh, ni ke karanta labaru, ni ke da karanta labarun Turanci ƙarfe 6 na safe.
Mana a roster kai ne zaka karanta labaru?
Ni zan karanta labaru.
A wannan rana.
A wannan rana.
Na'am.
Na Turanci ƙarfe 6 na safe. Da keke na lokacin mai ɗaki na ta je Kano babban ɗaki wajen haihuwa.
Na'am, gidan farki, a gidan farki kenan.
Babban ɗaki.
Na'am, gidan farkin Kano.
Lokacin mahaifiyar tana da rai, Hajiya Hasiya.
Allah sarki. Hasiya Bayero kenan. Na'am.
To, ai jika take gare gare ta.
Na'am.
Shikenan. Ina zuwa da keke na
Daga nan gida kenan Sardauna Crescent.
Daga nan da keke, kasan lokacin jama'a ba yawa.
Ba yawa a Kaduna.
Da keke na je har abin nan muka wuce.
Ka kama hanya lafiya lau.
NBC da keke har muka je. Ina zuwa bakin gate nan sai na ji murya daga ƙasa, "Who goes?"
Ah.
To mun yi aikin scout wannan Makaranta.
A makaranta. Na'am baba.
Sai na ce, "A friend." Sai ce, "Advance for recognition." Sai na ce, "To."
Ma'ana ka bayyana kanka a gane kowa ye.
Eh, matso mu gabatar da kanka. Na ce, "To."
A wannan rana da aka kashe Premier.
A wannan rana Eh, sai tashi na gan shi soja ne da kaya. A'a, na ce, "Me ke faruwa?" Ya ce, "Daga ina?" Na ce, "Daga me ka zo?" Na ce, "Ni ma'aikacin nan ne." Ya ce, "Akwai shaida?" Na ce, "Eh." Na sa hannu.
Kamar ID card.
Ba da ID card. Ya ga ko ya karanta ko bai karanta, ya dawo sai ce, "To shi ke, ci gaba." Sai na wuce.
Wai an riga an kawo sojoji a gidan rediyon kenan.
Ya kaba lokacin.
Kai ka taho da kyakkyawan manufa da safe, baka san me ke faruwa ba.
Shikenan. To abin da aka yi cikin dare, ƙarfe 1 na dare da shi.
Labari bai ishe kowa ba.
Babu. Shikenan. Sai ina shigowa sai na ga general manager mu Abba Zoro da wani captain ina rataye da Eh, na soja da bindiga ina rataye.
Na soja.
Eh, kawo soja nan da sassafe abin haka. Morning sir, da sai na wuce kawai. Naje lokacin na yi tintin na sa tintin tambari da aka sa da Ai na buɗe tasha, na karanta labaru.
Ma'ana ka buɗe tasha. Gidan rediyon Najeriya Kaduna.
Ashe lokacin ina karanta wa kaina ne. An riga an yanke hanya.
Ba sadarwar ma.
Babu.
Kamar an yanke transmission kenan.
Da na gama zan fita sai sojan ya ce, "A ba zan tafi." Sai na dawo da fushi. Na ce, "Kai captain, in na gama aiki na ga sojan ku ya ce wai ba zan." Ya ce, "A no, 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 no." Sai rako ni. Ya ce ya gama aikin shi ya tafi. Ni ban san abin da ke faruwa ba. Shi ne dawo Sardauna Crescent. Yake na dafa rasho na zan sha tea can sai na ji mota pa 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 na busa. Na ji busan bus ɗinmu.
Mota gidan rediyo ce.
Gidan rediyo. Leƙa haka nan sai ce, "A ana neman ka ofis, maza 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 maza, an ce ka je ɗauko ka da shira." Me ya faru? Ce a bisa an ce dai shi kenan. Tea da ban sha ba kenan.
Kuma a lokacin duk baka san me ke faruwa ba.
Babu.
Baka san an kashe Premier ba.
Babu. Tea da ban sha ba kenan. Sa riga na shiga mota. Sai ina zuwa ofis sai aka ce ga midget, maza je gidan Sardauna, me ke faruwa? In ce to. Ina zuwa ko sarkin daga nesa.
Daga ango sarki.
Daga nesa daga gidan na wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi bal bal.
Wai yau gidan Premier ne nan?
Eh, wuta da su.
La haula wala quwwata.
Kafin zo sai ga wani mota nan da ya kusa. Motar nan na san mai motar nan, motan Ben Musa ne, Ahmadu Lere.
Na'am, shi mahaifin Sarauta Sani.
Eh, motsa kusa haka na san gan shi haka.
Da idanunka baba.
Eh, na ga yauna da lalaba ko jini da sauransu.
Shi Ben Musa.
An riga ai an kashe shi.
Inna lillahi.
Don ka san yana aiki cikin wurin harkan tsaro.
Na'am.
A wajen security. Suna ɗaya daga cikin 'yan arewa masu digiri a wannan lokacin.
Na'am, kamar yadda ka ba mu labari a baya. Na'am.
Shi ke na ga wuta da sauransu. Na ga unguwan sarki na ana ihu da zuwa. Ka san lokacin na hanya ya bi ta ƙofar gidan Premier ne lokacin.
Premier. Na'am, ta faɗa cikin inda ake a Idi yanzu a Sultan Bello.
Yawwa, su Arewa House ɗin ba kamar yanzu ba.
Na'am, da ta ɗan matsa gaba.
Da ta matsa gaba.
Shi ne titi har zuwa Zaria.
Na recording ɗin shi na koma na ce ga abin da ya faru gashi. Ina zuwa office zan koma aka ce a ai ba tafiya gida sai abin mu jira. Ƙarfe 10 ana buƙatar mu a Defense Headquarters. One Deep inda 'yan Road safety suke yanzu.
Nzeogwu yake. Na'am.
Ƙarfe 10 shikenan a lokacin Abba Zoro da Saka Alashindo shine head of news, kuma da ni da Mijet.
Abin ɗaukan magana.
Eh, ni na ɗauki maganan da Chukwuma ya yi da shi.
Shi Nzeogwu.
Nzeogwu. To mun ji haka gidan sama muka tar wani ɓangare sai muka ga ga ministocin Sardauna waɗansu su daga su wane ne da shauransu, har da gwamna ma Sir Kashim Ibrahim.
Duk suna wurin.
Suna wurin wasu suna. Ka san shi kawai ba taɓe shi ba, shi kawai an ce ya zo ya tafi.
Ya shigo ya tafi, eh, kamar yadda ya ba da bayani haka.
Shikenan. Na duba kuma can ɓarayi kuma sai na ga ana wa shi Chukwuma ɗin ɗan wuyansa haka har da wani ɗan ka lura hotonsa akwai za a ga wani ɗan farin abin nan haka. Nan inda ko harsashe ko mene wani abu ya taɓe shi wuyan da ana masa.
Shi Nzeogwu.
Eh, ana gama sai aka ce to a kira muna ana son recording. Muka je sa lokacin an buɗe New Nigeria da wajen kwana 15 kenan lokacin.
Bata ma daɗe da buɗewa lokacin.
Ina lokacin nan Mr. Sharp shine Managing director wani bature.
Inda ke da Gaskiya Ta Fi Kwabo.
Eh. To an ɗauko Gaskiya Ta Fi Kwabo daga Zaria. Aka haɗa suka zama New Nigeria.
New Nigeria.
Eh. Shikenan. Aka sa recording, aka yi recording. Muka
Ma'ana wai shi Nzeogwu zai muku jawabin abin da ya faru kenan?
Shi zai jawabin in the name of the Revolutionary Council of Armed Forces of Nigeria, kaza kaza ya Eh, wanda ya yi kaza laifi kisa, wanda ya hana ma'aikata kisa, wanda ya yi menene kisa, duk ya ta wannan maganganun a ni ne wannan recording.
Shi kuma Kaduna. Kai ka ɗauki muryar shi.
Aka zo aka ɗauka aka sa a rediyo, jama'a su ji sun cewa sun Ƙwace mulki, sun kaza da shauransu.
Sun anshi gwamnati.
Ai wato duk sai ga mutum yana tafiya dai kawai, shi dai bai san abin da ake ciki.
Hankalin jama'a ya tashi, baba.
Ai ya wuce, ya ma wuce ma misali. Da yawa za a ce wai an kashe Sardauna, ina ne, wa zai yi wa abin da shi? To abin da muka yi ta fama kenan da shi.
Wai baba, a wannan rana gashi kuma kun hangi wa'annan ministoci. An tsatsare su a wannan wuri.
An tsatsare su.
Kuma duk kun san su, ai kun saba hulɗa da su.
Kuma to da yawa, kuma ka san daga baya ina na zama producer, duk inda Sardauna za shi, duk wani abin da za a yi, muna nan muna biye da su. Ko tafiya za a yi, za shi ran gadi, ina cikin wanda kan a ba mu Land
Media crew din shi kenan. Media team da suke bin shi.
Akwai lokacin da bawan Allah na muna dawowa.
Shi premier.
Mun je, ya je Maiduguri lokacin.
Sardauna.
An je Baga. Muka raka shi, muna dawowa. Akwai lokacin na hanya ba kwalta.
Hanyar Baga.
I, hanyar Baga har zuwa Jos ɗin ba kwalta. To motar mu hanya lokacin na akwai wani gari ana cewa Benisheikh.
Benishak.
Benisheikh. Hanyar nan ba kyau ko kaɗan. Ga ƙura ga sannan sai motar mu ta yi fanca.
A hanya.
Taya abin nan. Ga zafin rana, ga ƙura, ga muka ce to.
Ya za mu yi?
Ya za mu yi? To ka san zai tafiya galibi akwai ministoci da sukan bi shi. Motoci lokacin Pontiac ne da su Buick da manyan abin nan ɗinsu. Wannan ya wuce, wannan ya wuce, ga sunan tafiya za ka ga ƙura dududu ana tafe. Tun da za su rufe abin nan.
To baba, to kuna Benishek ga motar ku ta tsaya.
Sai muka ga an taka birki. Sai aka buga reverse.
A'a.
Wa za mu gani? Sardauna da kanshi ne a mota.
Wai ya gan ku a hanya?
Ya gan mu a hanya.
To gane ku yake nan?
A to, ikon Allah.
Ikon Allah.
Don wasu ministocin wucewa suke kawai bu ba wanda ya yi abin nan. Buga buga ya ce yan rediyo mina na muka ci Allah taimake ka, fanca muka samu taya. Sai ce sarki mota su shiga wagga mota.
Shi alfarki mota.
In an je Ali sarki mota ya ce a shiga wagga mota. Amaryan motarsa. A shiga wani Extra.
Extra car da ake tafiya da ita.
Ya ce a shiga wagga mota, in an je Potiskum a yi magana da YS. A zo abin da can muka shiga mota ma tahiya kaɗan sai muka fara motsi.
To.
Direba ya ce mene? Muka ce sanyi, air condition.
To ku naku zafi ya ishe ku.
Mu da muka saba motan katako Land Rover, mun san da air condition ne a mota. Lokacin Sardauna kenan.
Ikon. Wai ya gan ku a hanya?
Ai.
Bai iya wucewa ba.
A'a.
Wannan abu ba za ka manta da shi ba.
Gaya mani mutum ɗaya na tuna ya yi irin wannan a sani na gwamnoni nan da shauransu. An yi wani abu gwamna zai tsaya, to sai mutum ɗaya, gwamnan garinku.
Na Zamfara.
Na Zamfara. Yariman Bakura. Wajen hanyar Zaria ɗin nan. Na garin can an wuce Jaji. Kafin a zo Zaria.
Na'am. Lambar Zango ne ko?
Lamban Zango. Zangon Aya, Lamban Zango.
Na'am.
Wato da Lamban Zango na akwai signboard da aka rubuta Zangon Aya, shi yasa ake Lamban Zango.
Lambar Zango, za a shiga Zangon Aya kenan.
Zangon Aya.
Na'am baba.
To ya ture wani, ina ji mai babur ne ko mai hakan nan da shi.
Convoy din shi.
Aka ya tsaya. Ban Allah na aka sami, Allah ya sa bai dai ji ciwo ba da sauransu. Ya tsaya aka duba shi, ya ce a kai shi asibiti, shi ya ba da wasu mutumin ya ba shi wasu maƙudan kuɗi, ya ce a je a gudanar.
Amma shugaba yanzu ya tsaya.
To ka gani.
To baba Premier, wannan al'amari ya faru wanda ya tashi hankalinku a wannan rana, da kuma yadda tsarin shi yake na aiki. Wasu suna ganin baba, wanda suka san Premier a suna ganin cewa wai anya ma Premier zai iya mutuwa kuwa a wannan lokaci. Ba su ɗauka saboda yanayin Na'am.
Mu'jizansa. Mutum ne, burhun mutum ne.
Yana da baiwa.
Burhun mutum, Ko cikin mutane nawa ne za ka gan shi ya kera jama'a.
Yana gane kowa.
Kuma in ya san ka sau ɗaya, sunanka ba, inda duk ya ganka ko Ko cikin dubu ne ko nawa, zai ce wane ina lafiya, shi zai ba fara ma ambatan sunanka.
Ya riƙe kenan. Saboda kyakkyawan mu'amala.
Da wannan. Kuma in mun je tour ɗin nan da an sauka, za mu je mu an sauka lafiya da sauransu, zai ce, "Bakura, yaya abincinsu, yaya abin nan?" Wani lokaci ma zai zo duba ya ga me aka bamu.
Wai yana tambayar ku 'yan jarida?
Ya tambayan Bakura shine kuku. Kukun su.
Ma'ana an baku abinci?
An bamu abinci, yaya abincinmu, yaya kaza da sauransu.
Ku da ke ɗaukar labarai.
Eh, shi ke wannan.
To baba, akwai wata sanayya tsakaninku da shi ta musamman haka, duk da gashi ka ce in ya ga mutum sau ɗaya, wani abubuwa sun ɗan faru tsakaninka da Premier a wancan lokaci?
Eh, to, tafiya ce tafiya, in duk za shi na ɗaya dai Alhaji Adamu Salihu shine shugabanmu a wannan lokacin. To saboda haka ni kuma ina ɗan raƙe musu abin nan.
Abin ɗaukar magana da su abubuwa.
Ina iya tuna har Benin mun raka shi, mun je Benin. Kuma Eh, kuma BCN lokacin suka ce, "Ah, kai ne mai jin harsuna da yawa da sauransu.
Benin?
To ka bi mu ka nuna mana hanya." Da ni da Alhaji Adamu Salihu muka je Benin da mota. Ya ce ina za a bi, muka ce ta Ilori za mu bi. Muka je mu bi ta Ofa. Da Ofa, Ofa mu bi ta Oshogbo, za mu da mu billa abin nan A Akure.
Sai Benin.
Ya ce to shikenan. Muna zuwa Ofa, na ce ina ne hanyar, mun tambaye shi, na tambaye wani Bayarabe, ya ce wai Benin, Benin ọ̀nà Ọ̀fà, ọ̀nà Benin. Sai Ya ce Benin, ce to yana ne.
Ya Yarbanci?
Muna zuwa muka ta tafiya muka zo Akure. Daga Akure kuma na tambayi wani nan yana kwance kan kujera. Muka gaisa da shi, ya ce ai jo Benin, ọ̀nà Benin. Ya ce a Benin da sauransu. Ya ce menene?
Yana ta yare ne?
Sai ga mu a Benin. Muna zuwa Benin muka bi hanyar filin jirgin sama. Lokacin za a sa wani sunan jirgin sama da sunansa, garin su Okotie-Eboh a lokacin.
Okotie-Eboh.
Ministan kuɗi na Tafawa Balewa lokacin.
Na Najeriya.
Muna zuwa sai muka je airport. Muna zuwa bai fi minti 5 ba sai ga jirgi na shawaga sama, jirgin sama. Can ya sauka. Ya sauka lafiya. Can ya ce sarkin surutu, bagala ɗan galaji masu iyahun kan muka Ai.
Wani ya baku suna ma a lokacin? Shi Premier.
Ai, ya aka muka ce ranka dai, ai mun ji zaka zo nan shekara. Ce to, masha Allah. To nan Okotie-Eboh, ya zuwa nan, ya ce ina 'yan rediyo, 'yan jaridun Arewa, muka ce ga mu. A lokacin nan ya ba mu, ina jin abin da ya ba kowanne takardan kuɗi na wannan fan 5 5. Fan keke lokacin. Ya ba mu, ya ce gashin Arewa mu sha ruwa da shi, ai mun zo garin su.
Ikon Allah. Ya yi murna da zuwan ku.
Murna da zuwan mu. Daga nan muka biyo shi har ya zo Keffi, daga Keffi sai muka Muka yi sallama, muka yo gaba.
Kuka sallama.
Muka zo nan muka sa abin da abubuwa Ashe ya saurara.
Abin da ya faru a can.
To nan mun je, ya dawo daga tafiya. Sai muka je nan gidansa. Bayan an gama, su Alhaji Adamu Salu da Adamu Salu da su Adamu Gumel, to su ne shugabanni lokacin.
Adamu?
Ni kuma saboda haka na sa ɗan kaftani na da hula, ina riƙe mu abin nan. Kowa al'adarsa ne da ya gama interview ko jawabi da sauransu zai shiga, kowa sai dawo bakin ƙofa. Wanda duk zai wuce a zauna a gaisa, su ministocinsa da madura. Ina zuwa da kayan midget ina ana tafiya koket koket.
Allah sarki baba.
Allah, wannan lokacin na to, shikenan.
Daga samartaka a lokacin.
Sai ce ina zuwa na wuce da kaftani na hawa da ɗan jamfa, ba ma kafta da abin.
Ya dogon riga haka.
Sai ce wa ga ba inuwa na ba, ba ka da taguwa.
In ji Premier.
In ji shi. Sai na ji kamar zan nitse.
Ka ji kunya baba lokacin kenan.
A'a, wai har ma ya faɗi suna
Har Premier, shugaban gwamnatin Arewa.
Ya faɗi suna na cewa ba, sai sa hannu a aljihu. Ni dai ya jefe da wasu kuɗi, har gobe ba ni iya cewa Nawa ne, ya aka yi ma da su, na firgita.
nawa ne. Inna lillahi.
To tun daga lokacin mun ƙara sa wani ɗan abin da ne wani sa sabo.
Sai ka sa dogon riga da dogon riga.
In yana da wani abin da za a ce zai buɗe ƙarfe 5.
Shi Premier.
Shi Premier a zamaninsa.
Na'am.
Zai buɗe kamfani ko wani abu ƙarfe 5. To ka tabbata kana wurin nan ƙarfe 5 saura ko kwata ko da rabi. Don 5 na yi dab za ka ga mota nan tsaye an buɗe ƙofa.
Ta sauka. Ya iso wurin.
Ya iso wurin.
Ba wai sai ya ba ku awa 2 kuna zaune ba.
A'a.
Ko a ɓata lokaci.
A'a.
Babu wannan a wurin Premier.
Babu. Ba kuma ba gajiya wurin aiki. Wata lokacin wato sai mu ta mamaki, shi mutum bawan Allah nan ke yana bacci.
Wai yana gajiya ko ma shi?
Yana gajiya. To gidansa yadda ka san kasuwa daga wajen masu sai da abubuwa da sauransu.
Kuma ministoci menene su mutane wa su wurin shi, duk abin da ya zo gaban shi baya tashi da shi.
Ya rabar da shi. Inna lillahi. To wani al'amari bayan ya faru, ko akwai wani abun da kila shugabannin arewa suka yi na misali, ko tunda an ce ku a lokacin a 'yan bokon wannan lokaci kamar kuna ta nuna jin zahin ku ga sojojinmu na arewa ko wani abu?
To ai lokacin da yake mun san galibin sojoji muna aiki da su da shauransu su aikin rediyo, sun ce to mu dai mata ne, mu namu magana.
Kun saba?
Kuna nan a kashe shugabanmu.
Jagoran mu arewa.
Jagoran mu gaba ɗaya a kashe shi a idon ku da shauransu. To kunya da ya rage naku.
Kuna gaya sojoji wannan?
Muna gaya musu mu kyau.
Ikon Allah.
Sai su ce ku yi haƙuri dai, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri lokacin. To aka yi wannan, bayan wannan Ironsi ya zo ya kama mulki. Ya zo yana Rangadin arewa, ya zo yake ce ya hargitse abubuwa gaba ɗaya wai.
Soja. Shi Ironsi?
Mulki gaba ɗaya, Federal Civil Service, ba wani zancen federation, unitary abu ne gaba ɗaya.
Ma'ana ya juya yadda aka saba.
Ana iya mutum daga nan a ɗauke shi na a kai shi Enugu, a kai yayi da sauransu.
Kamar sarkin Kano kenan, an ce wasu ya koma Enugu.
Lokacin da muka ce to sa ce ai haƙuri, ai haƙuri, ana nana mana ta abin. Ya gama ɗan zagaye ɗinsa daga nan Zaria, aka so a wani ɗan hargitsi, aka ce a Allah dai sa aka kwantar da wannan.
A kwantar da hankalin jama'a.
Aka ce a bari ko me dai ya je ce kudu. To Allah da ikon shi da aka zo Badan.
Na'am, Baga.
To shine abin da ya faru ya faru. To su Danjuma ɗin nan gashi nan da ran share yanzu, Janar Danjuma.
Eh, shi Theophilus Yakubu Danjuma.
Yakubu Danjuma muka san shi a middle school. Yana gaba da mu shekara ɗaya a Katsina Ala.
Na'am, a makaranta.
Yakubu Takum muke kiran shi lokacin nan.
Da sunan Takum ake kiran shi.
Da sunan Takum, don mahaifin shi yana zaune ne a Takun, amma shi ba jukunin wuta Wukari ne.
Na'am, a nan Wukari.
Eh. To shikenan. Muna nan muna rediyo ana tafiya, sai da abin da aka ce an waye gari aka ce ai ga abin da ya faru. Aka ce to shikenan.
Tunda a lokacin kan arewa a haɗe yake.
A haɗe.
Musulmi da Kirista.
Ba wani zancen wani
bambanci.
Lasisi dai kai ɗan arewa, magana ƙare. Ko daga Kabane ko daga ina ka fito, kai dai ɗan arewa ne, shikenan.
Shi dai identity ɗinka.
Shi ba wani abin nan, shikenan. To tun da dai nan kasuwan Kaduna ɗin nan.
Central Market.
Central Market, lokacin Igbos, Inyamurai da ke abin nan suna sai da 'yan tufofi da shi, za a nuna mu hoto. Za a nuna mana hoton tufafi.
Kun ga wannan baba?
Ba wai ganau ne ba jiyau ba.
A nuna muku hoto.
Hoto, sa ce wane ne wannan? Chukwuma da shi, sa ce shi ya kashe ubanku.
A gaya muku.
A gaya mana.
Kuma a nan arewa.
Aha.
Takaici da ciwo.
To kowanne abin ma kaɗai.
Ya isa ya jawo yaƙi.
Su ma dinga murna da me da shauran, ba abin da ba su yanzu muna jin su ne su ce wai ai ba kaza ba. A Chukwuma garin su ai bai fi mil 10 ko nawa ba daga Asaba.
Delta.
Ai daga Delta. Ba Inyamuri ba ne, ba Ibo ba ne. Ba gashi yanzu suna nema a Anioma State ba. Suna cewa a haɗa su da East Central da su Enugu da Anambra da sauransu. Sa zo su ce ba wani abu nan kai dai a sha ne.
To baba, haɗin kan arewa a wannan lokaci da kuma yadda al'amura suka ci gaba da tafiya, akwai abubuwa da dama wanda lokaci bayan lokaci za mu riƙa samun su. To baba, ya ka kalli yadda kuka yi aiki kuma a marketing board bayan ka bar ɓangaren rediyo? Ita wannan hukuma dai kam an ce ta taka rawa baba. A ɗan ba mu ɗan takaitaccen bayani akan ta baba.
Ai ina jin ina rediyo har na zama producer grade 1.
Na'am, a nan BCNN.
Sai marigayi Dahiru Modibbo.
Boss kenan.
Yana DO a Gusau. Ana neman wanda zai zo ya karɓi Mr. Diamond. Mr. Diamond zai tafi.
Shi Kingsley Diamond kenan.
Kingsley Diamond.
Shugaban gidan rediyon na farko.
Leslie Diamond.
Leslie Diamond. Na'am.
Shikenan aka ɗauko Alhaji marigayi Alhaji Dodo Mustapha. Yana P&T lokacin, yana controller.
Hukumar gidan waya kenan.
Hukumar gidan waya. Yana controller. Sai aka ce tunda shi injiniya ne ya zo a dama ya saba zuwa gidan Na arewa.
rediyo.
Da shi da su ma Shatiman Hadeja, Hassan Hadeja, duk suna tafi wurin Sardauna.
Hassan Hadeja.
Ana so five da bai tare duka. Shikenan aka ce shi aka ɗauko shi, aka ce ya zo ya karɓi Diamond. Ya zo ya karɓi Diamond.
Sai aka ce to ana son wanda zai zo ya karɓi head na talabijin.
Shugaban ɓangaren TV.
Ɓangaren TV, wani misa mutumin Girka ne, mutumin Cyprus ne, Girka, Mr. Kian John. Sai aka sa Sani Katsina, Alhaji Sani Katsina ya zama.
Wato wai a lokacin ba wani Turawa ne ke shugabancin rediyon da TV?
Eh, domin to ai kamfanin su ne, wato ai haɗaka aka yi.
Haɗin gwiwa ne.
Eh, da gwamnatin jihar Arewa da Granada Television da kuma EMI. EMI kamfani ne na Turawa, su ke bada su garmafo, su fayan kaɗai kaɗai.
Fayafayen garmafo.
Yauwa. Granada Television kuma ke bada kayan talabijin Hoto na NTA da sauransu.
na NTA.
To gwamnatin jihar Arewa kuma ita ke da fili, ƙasa da ke bada inda za a yi gini da kuma ma'aikata. Kaji yadda abin yake lokacin.
Na'am, yadda Premier ya kafa wannan.
Yadda aka haka abin yake lokacin. To, ai
Hangen nesa shugabanninmu.
To shikenan aka yi wannan, sai tafiya ta yi tafiya. Bayan an hargitsi, an hakin ma'aikata, an fara, sai aka fara yan promotion, sojoji da yawa yan kudu ɗin nan suka sami abin nan. Kuma yan arewa ana nan, sai su Janar Hassan ana nan, aka zo aka raba, aka ce Northern Group of Provinces. Hassan aka mai da shi, aka ce ya zama gwamna na jihohin arewa gaba ɗaya. Aka mai da, ina jin ko Adeyinka ne, Adebayo, ya zama jihar yamma. Aka kai Ojukwu jihar Gabas.
gabas.
A wannan lokacin. To da tafiya ta yi tafiya, Allah da ikonsa sai kaya juya da mujiya.
To. Reshe ya juya da mujiya.
Reshe ya juya da mujiya. Muka zo, aka zo cikin July. To nan fa aka yi ta. An ɗana tarko aka fara. Dama waɗanda suka yi wannan kisan ta'asan, kaga nan arewa Chukwuma ya kashe Mariga
Premier.
GOC One Deep, Brigadier Ademulegun.
Ademulegun.
Shi kuma wani captain ana kiran shi Tim Onwuatuegwu, Timothy Onwuatuegwu, wani barhun mutum ne. Onwuatuegwu ya kashe Ademulegun da matarsa. Tana ma da juna biyu lokacin nan. Ya je kuma ya kashe Shodeinde, Colonel Shodeinde, shi ke kula da military school da ta zama NDA yanzu.
Na'am, NMTC kenan.
NMTC. Lokacin nan. To, a Badan, shi Akintola dama ya zo da shiri, ya zo nan aka ce koma, ba inda za je ka cikin jama'an ka. Ya zo wurin premier, gashi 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 gashi, ya ce je ka cikin mutanen ka, ba inda za mu, ba za mu guji jama'an mu ba. Shi kuma ya je can, akwai wani captain Nwobosi. Shi kuma da suka shirya abinsu, shi ya je ya same shi gidan shi nan, aka kashe shi. Shi ma ya yi ba ta kashi, ya ma ya kakkashe wansu kafin shi ma alsashin shekara ba masa abu ya zo da ƙarin kwana. Su a Lagos kuma, to cin mutunci da aka kashe Maimalari, a Emmanuel Ifeajuna.
Ifeajuna.
Ifeajuna. To dan university ne, yana da digiri, kuma lokacin muna makaranta, ina jin 1964 ne ko da nawa, ya sami lamban yabo wajen tsalle na Olympic na abin da aka yi a Vancouver, Canada. High Court. A lokacin da akwai Ifeajuna Emmanuel Maja.
Shi Ifeajuna.
In aka duba akwai littafi da ake lokacin, za a ga mutum yana tsallen, shi ne aka nuna abin hotonsa. Kuma shi ya kashe Maimalari, kuma shi ke kaman abin mataimakin abin na abin Ya Mai Malari.
Na Maimalari. Kwarai kuwa.
Kaji. To su Anthony wannan Nwabosi sunansu yanzu abin nan yana Brigade of Guards. Lokacin shi kuma shi ma inyamurin ne, yana cikin wanda suka kashe, suka je Emmanuel din shi kashe ma Tafawa Balewa. Wato abin nan suka yi wannan ɓannan, aka ce to da hudun shi idan shi zo lokaci ya je Badan, kuma yana tare da Fajuyi lokacin nan. Fajuyi na shi ke gwamna. To Fajuyi ɗin nan ana tuhumarsa cewa ya san kauli da baɗin Juyin mulki da aka yi.
juyin mulki.
To su Dan Juma suka yi shirye-shiryensu, da ya zo ba da ɗin nan bakunci Fajuyi, to nan fa aka yi arangama aka same shi. To nan kuma ya irin abin nan da aka waƙan nan lokacin yaƙin Ojukwu, Brigadier bar kuka, ga bari gudumawa na zuwa, 'yan maza sun zo. To daga nan aka yi abin nan, aka tauye shi da shirinsu, aka wuce da shi. To sannan hankali kwanta, su kuma da abin kowa kawo wuya da abin da suka yi da abubuwa da suka yi. To sanadi kenan da aka shiga muka ce to ba abin da ya kamata ma dole amma raba ƙasan kawai.
Wato an yi araba ɗin nan da yake nan, baba?
An yi araba.
A nan arewa?
Nan arewa, araba ɗin nan kuma har yau yana cikin wanda da ni da James Audu muka zo lokacin Sultan Bello ɗin nan iyaka.
Masallacin Sultan Bello.
Eh, sigina da muke lokacin nan, sai mu ce a haɗu a fada.
A haɗu a fada.
Ƙarfe 4.
Wato wata hikima ce.
Sa ce fada ƙarfe 4, ce fada ƙarfe 4, gwamnati ƙarfe 4. An ce a baka san ko me ake abin nan ba. To muka zo wurin nan, mun san cewa za a haɗu nan ƙarfe 4 za a yi raba. To su kuma wani ya ba da labari lokacin Dimka.
Dimka dai wannan.
Eh, shi ke provincial police abin nan lokacin nan. To sun samu labari, sai aka je da mounted police na 'yan sanda da aka muka same su ne, muka ce, "Ah, to an sami
information ke an yi leakage secret.
Muka ce to shikenan, to ko me dai sai a sa daga nesa can, ku ce a raba, mu ce a raba, sai in an koro su ɗin nan sai mu biyo su. Ku ce a raba, ana rabawa can da abin ya kabari na lokacin hanyar nan Unguwan Shanu ɗin nan ƙetare ne kawai da ba zuwa nan Unguwan Sarki. Aka zo aka taru, shikenan sai aka jefa, aka fara jefa hayaki mai Tear gas mai sa hawaye da sauransu.
Tear gas.
To sai suka yi wani dan ya zo kusa da masallaci na, sun ce to shikenan. Inda James na ce to mun sa abin da muna ɗaukar wannan da sauransu, muka ɗauka rediyo.
Nan Kaduna.
Sai gidan rediyo muka ce bayan Allah sun ma shiga masallaci, an bi su da Da sauransu.
Tear gas.
Ba sai aka ɗauka.
Labari ya yaɗu.
Zaria ta ɗauka. Daga nan ban koma gida ba sai Kano. Muka wuce Kano, ba mu baro Kano ba sai da Kano na wuta, yadda ka san mage na bin Da sauransu.
bera.
Duk wani mutumin kudu da kawun set da sauransu. To aka wani araba ɗin nan.
Babu, duk wannan araba da aka yi, ana ganin cewa kamar ramuwar gayya ne mutanen arewa suke so su yi na wannan mummunan abu da aka yi musu.
Ya wuce wai. To ai shi yasa ake a raba, to tun da dai kowa ya kama gabansa.
Kowa ya tafi ƙasar shi.
Tun da dai shikenan, an biya Ironsi da ya tafi. To tun da dai to ai su da aka yi wannan aka yi kisa, ai ba su zauna suna ba munna suke ta yi ba.
Suna ana nuna muku hoto.
Wulaƙanci da shauransu. To ai ka gani, saboda haka to da wanda ya zauna nan ya kuma shekara da shekaru, amma ga abin da ya faru, shikenan dare ɗaya kawai kuka canza kuna abin da kuka gada.
Baba Malam Inuwa Jibrin, mun zauna da kai yau lokaci, muna son mu ji wannan tarihi da kuma abubuwa yadda har yau mun sa baba sai da ya hawaye. To muna fata baba za a yi mana haƙuri, a tarihi ne saboda ire-iren mu 'yan baya mu zo mu ga yadda waɗannan al'amura, mu ji daga bakin waɗanda abin ya faru a idonsu. Baba, ya ka kalli wannan aiki yanzu da kuma yadda kake kallon shugabannin arewa yanzu, ku da kuka yi aiki da Sardauna ido da ido?
Wato Allahu akbar, Allah ji kansu.
Amin, amin baba.
Wato lokacin nan duk wani shugaba, ma'aikata kowane iri ne, yana kula da na bayansa.
Na ƙasa da shi.
Na ƙasa da shi.
Akwai tausayi baba.
Zai nuna masa ga yadda abu yake, ga yadda abu yake.
Ba mugunta.
A'a.
Iko.
Ko daga ina ka fito da shi.
Ko aure aiki ko ina ne baba.
Kuma aiki ne na mutunci.
Ake yi.
Ba wani zancen kuɗi ko meye da shi, a'a.
An tsara gaskiya.
Kamar na gaskiya. To baka ga na gaban ka na yi ba.
Ya za a yi?
Ya za ka yi? Ko iyaka dai license lokacin, certificate, shaida dai kawai kai dan arewa ne, magana ya kare. Ko daga ina ka fito, in dai kai dan arewa ne, to shikenan.
Magana ta ƙare. Ka zama ɗan arewa kawai.
Shikenan.
Ko ina za ka yi aiki.
Ko ina za ka yi aiki. Lardunan nan daga 12 ɗin nan, ka san daga baya 1961 aka ƙara ya zama larduna 13. Aka ƙara Amana Sardauna Province.
Na'am, wanda ke kusan lardin Kamaru.
Arewaci Mubi ɗin nan. Lokacin nan suna abin nan, ana riko ne ai na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Na'am, wannan wurin.
Da su da kudancin Kamaru. Kudancin Kamaru na ƙarƙashin wanda ake kira John Foncha. Arewan nan kuma Suna nan ƙarƙashin Sardauna. To yaƙin neman zaɓe lokacin aka tura marigayi sarkin Daura, Wamban Daura lokacin.
Muhammadu Bashar.
Yana minista economic planning. To shi da aka suka ce to su in aka ba su kada a raba su da Yola, su suna so a ba su lardin su. Sardauna kuma yi musu alkawari cewa to in kun zaɓe mu, ku zauna da mu a arewa, za mu ba ku lardin ku. To haka din kuma aka yi, suka zaɓi arewa. John Foncha da yake kudancin Kamaru, su kuma kasan harkan mutanen kudu, suka musu abin nan da shauran ba su da suka ce a gara su koma Kamaru.
So koma can.
Su koma can. To nan arewa suka ce to tun da dai mun muku alkawari za a ba ku lardi, me kuke so? Wani suna kuke so ku sa lardi? Suka ce su suna so a sa lardin Sardauna. Sanadi kenan aka sa lardin Sardauna.
Sardauna, dalilin sunan kenan, kuma ƙaramar hukuma ce.
Ya zama lardi na 13.
Na da aka ƙara.
A ƙara zama Na 13.
Province kenan na 13.
A arewa. To kaji yadda abin yake a wannan lokacin nan. To kuma ayyuka duk na ɗaya dai, in ka zo nan Kaduna headquarter, daga Kano ka zo, za a ce je ka wurin sarkin fadan Kano, Alhaji Sule.
Idan kai ba Kano ne.
In ke ba Kano, za a ce je ka wurin, a kai shi wurin sarkin fadan Kano, Alhaji Sule Gaya. Ko kuma ƙaramin minista a kai shi wurin marigayi Turakin Galadiman Kano, Tijjani Hashim, shi parliamentary secretary ne lokacin nan. In ka zo daga Ilori, sa ce a kai shi wurin wannan mutumin Ilori ko AS a Ajayi daga Kaba. In kai daga Kogi, ko AS Ajayi, ko a kai ka Kogi, a kai ka wurin Peter Chimugu. In daga Benue ne, a ce a kai ka wurin Abutu Obekpa ko wani mutumin Tibi.
In Jos ne.
In Jos ne, sai a kai ka wurin wazirin Shandam, Michael Audu Buba. In daga Adamawa ka zo, sa ce to a kai shi wurin Ɗanburan Jada ko kuma Dominic Mapeo ko kuma Edmond Mamiso.
Duk mutanen Adamawa ne.
Mutumin Numa, mutumin Numa, wannan mutumin Numa, wannan mutumin wajen Ganye, wannan kuma Jada, dama garin wajen su Abubakar Atiku Abubakar.
Atiku. Na'am, Jada.
Shi dama hake ne can. In ka zo daga Sokoto, sa ce to a kai shi daga wurin ku nan, sa ce a kai shi wurin sarkin Gabas, Mu'azu Lamido ke.
Mu'azu Lamido.
Eh, lokacin nan. In daga Katsina, a ce a kai shi wurin Bashar Wamban Daura.
Ko Isa Kaita.
kuma Isa ko wazirin Katsina.
Ma'ana dai dole sai sun gano ka. Kowane yanki akwai wakilinsu.
Eh, za a ce daga ina ne da shauransu, za su me ya A tantance me ya kawo ka da shi, za a yi ma duk abin da ake gwargwado a taimaka.
A tantance ka.
Haka ake a wannan lokacin.
Akwai ƙaunar juna.
Kwarai.
Na'am. To yanzu baba, kila ko mai kallo zai iya cewa yau shekarun baba Malam Inuwa Jibrin nawa, kuma ƴaƴa nawa da iyali nawa kuma baba?
Alhamdulillah.
Na'am baba.
Sai godiya. Yau yanzu na shiga 88.
Yau shekara 88.
88.
Ikon Allah. Baba.
Gashi har yanzu.
Eh, ƴaƴa nawa baba?
Alhamdulillah. Ga ni kaɗai aka haifa.
A wurin mahaifinka. Wanda kuma ya sa maka sunan mahaifin shi.
Ya kuma yi aure-aure a wurin.
Na'am, a can.
Allah bai ba su haihuwa ba.
Ikon Allah.
Sai ni. Ni kuma na zama abin da ake kira kai kaɗai gayya.
Allah ya taimaki baba.
Masu rai yau 19.
Na'am. 19. Baba, a cikinsu ni dai na sani, amma zan so baba ya faɗa da bakin shi. Akwai wanda ya gaje ka a aikin jarida?
Eh, akwai.
Na'am baba.
Akwai baban gida Salihu, ya aiki, yana aiki.
Wanda ya aiki a BOA?
A BOA.
Baban gidan Jibrin ba.
Akwai kuma uwa mahaifiya, na sa sunan mahaifiya.
Allah sarki, an rama kenan.
Tan FRCN.
Na ramba ɗaya ce Allah sa ɗaya mai da ragon suna.
Ai, kuma har ta je China ma ta yi aiki can.
Ita ce ma baba.
Ta dawo yanzu.
Sunanta?
Sunanta.
To, mai sunan mama.
Mai sunan mama.
Na'am.
Mai sunan mahaifiyan Yar manzan Allah.
Allah sarki. Sallallahu alaihi wasallam. Sai da Fatima kira baba.
Yawwa.
Na'am.
Kaga abin nan. To kaga.
Na'am, sun yi gadon baba.
Akwai kuma Aisha. Ita ma tana nan tana FRCN ɗin yanzu haka.
Duka.
Ita ma mahaifiyarta mutum mai Katsina.
Na'am.
Ita ma tana nan yanzu haka nan.
Iko Allah. Na'am, haka Allah ya ikonsa. Na'am, to baba ko an iya riƙe jikoki?
A jikoki kan yanzu kan ai Sun kusan 50 yanzu.
Na to Allah ya to baba, me kake so ka faɗa wanda ni ban tambaye ka ba a ƙarshe, sai mu maka fata alkhairi a wannan tattaunawa?
Ya ka dai sai za mu ce yadda muka gama lafiya, Allah sa ku ma ku gama lafiya.
To Allahumma amin baba.
Domin zamani ne yanzu, amma yadda Allah ya kawo zamani sai addu'a. Allah mu yi addu'a, Allah ya ba ƙasar mu lafiya, ba mu zaman lafiya. Tun da zamani yanzu an kai ga ana kai kama mutane kaman kaji a akulki, sai addu'a.
Allah shi ba mu zaman lafiya.
Kuma shugabanninmu Allah ya ba su ikon su yi mana adalci.
Allahumma amin.
Mu kuma masu bi, Allah ya ba mu ikon mu biyayya.
Allahumma amin baba.
A kamanta gaskiya. Yau an kai ga a ce ana neman aiki, a ce wai sai an ba da kuɗi, to ai kaga abu ya ɓaci.
Zamani ya canza baba.
To in mutum yana da kuɗi, me zai neman aiki?
Gaskiya.
To da ko kaga duk ba wannan, mutunci ake buƙata. To saboda haka Allah ya kawo mana sauƙin wannan abu.
To Allahumma amin baba.
Allah sa ku gama lafiya.
Allahumma amin baba. Masu kallon mu, kun je da muka tattauna da baban namu dattijo Malam Inuwa Jibrin, a kamar yadda muka yi fashin baki tun a baya da inda baba suka yi aiki da kuma abubuwan da suka kalla.
Bayan aiki ma ai mun karatu.
Ga kuma gaskiya ne baba, ba mu zo ɓangaren baba, amma in Allah ya yarda za mu sake dawowa baba, saboda yanayin lokaci yanzu mun kwashe kusan awa 2 muna hira da baba. Ai wato tarihin na baba littafi ne mai yawa. Insha Allah baba, za mu sake ba da wata dama mu biyo ka har gida domin karasawa. Akwai makarantu da dama da baba ya wanda insha Allah za mu zo ma mai kallo da sauraro. Nan ya kamata mu ja labulan wannan shirin a madadin dukkan ma'aikatan Tauraruwar Arewa da kuma shi baban namu dattijo Malam Inuwa Jibrin, wanda ya mana bayanai dangane da yadda Najeriya take a lokacin da aka karɓi mulkin ta da ma kuma lokacin mulkin Firimiya da yadda abubuwa suke kasancewa. Insha Allahu za mu sake ɗorawa tare da baba, dan na kula kan kuna jin daɗin wannan tattaunawa da muke da baban namu Malam Inuwa Jibrin. A turo mana saƙonni, I comment, I liking, I sharing, I following wannan gidan TV namu na Tauraruwar Arewa TV da ke waƙa shirye-shiryenta a nan arewacin Najeriya, Kaduna a tarayyar Najeriya. Najib Musa Habawa tsafi ke cewa na barku lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.